Bayani dangane da top down analysis ko kuma mu ce multiple time frame analysis. So menene multiple time frame analysis ko kuma top down analysis? Tsarin top down analysis shine amfani da zangon lokaci sama da guda ɗaya. Shine idan ka kalli kasuwa a wannan time frame ɗin, zaka canza wani time frame ɗin ka kalli kasuwa a another time frame. Misali, ka kalli kasuwa a one day time frame, sai ka sauko ka kalli kasuwan a 4 hour time frame. Kuma hakan ba wai yana nufin idan ka kalle ta a one day time frame zaka watsar da wannan view din naka bane. A'a, wannan view din da kake da shi na one day time frame shine zai maka amfani idan ka koma lower time frame. So tsarin gudanar da wannan top down analysis din yana da amfani ne wajen avoiding market manipulation. Sometimes kasuwa tana uptrend a lower time frame, idan na zamu koma higher time frame zamu ga cewa wannan kasuwan is going downtrend ko kuma side trend. So duk yana iya faruwa. So amma idan har kana amfani da multiple time frame analysis, zai wuya ka fada wannan tarkon kasuwan na cewa ta nuna maka wani yanayi da take ciki, alhalin kuma a babban time frame ba wannan yanayin take ciki ba. So ya ake gudanar da wannan top down analysis din?
To, kamar yadda zamu kalla a nan gurin, zamu ga wannan currency yana tashi a ta nan. Zamu ga tun daga 10th of September din nan of 2025, zamu ga gashi nan currency tashi yake. So idan zamu duba, zamu ga cewa a nan gurin babu wani opportunity da zamu nema in banda uptrend. So amma idan da zamu juya from wannan time frame da muke kai na one day, mu juya zuwa one week, zamu wa structure na kasuwan, complete structure na kasuwan ba wai uptrend bane, is downtrend. So ga date din nan, ga September, 2nd of September, zamu ga cewa currency, entire currency downtrend da ke tafiya. So idan zamu ga yayi breaking previous level of support wanda ya forming, yanzu haka ya fara forming wannan series of lower low din. So idan zamu duba nan gurin, zamu ga cewa yayi making retracement ne. So wannan uptrend din da muka kalla a wannan smaller time frame din, which is one day, is just a retracement a higher time frame, which is one week. So wannan shine amfanin kallon bigger time frame. So idan da a ce mun fara kallon one week, mun tabbatar da cewa the structure, the actual direction na kasuwan is downtrend, babu yadda za a yi mu nemi opportunity buying a wannan zone ɗin. So amma kaga da muka koma wannan lower time frame ɗin, mun ga za mu ga cewa a wannan lokacin abin da ya nuna mana shine buy. Za mu ga cewa ga abin da yake nuna mana, yana nuna opportunity na buy. All of the sudden kuma sai ya fara juyawa. Kaga idan ka siya a nan gurin da expectation na cewa za ta ci gaba da wannan formation din na higher high, higher low, za ga cewa kasuwan a nan gurin ta juya, ta juya, ta juya, ta fara tafiya ƙasa, which is what the market supposed to do a wannan lokacin. So dama shine actual direction na kasuwan, kuma ta bi wannan direction din nata. So this is one. Bari mu ƙara buɗe wani mu kalla a nan gurin. Za mu ga cewa idan har observation ɗinmu zai kasance daga nan ne zuwa nan, za mu duba, za mu ga kasuwan ta yi break out of previous lower high. So which means cewa kasuwan direction, market structure has changed from downtrend to uptrend. So amma idan da za mu juya zuwa one day, za mu ga cewa wannan wajen da abin da ya faru a nan gurin is nothing, meaning babu wani abu, it's just wannan ɗan little bit correction ɗin nan a nan gurin. So babu yadda za a yi mu nemi wannan change of structure ɗin, saboda a babban time frame wannan alƙiblan kasuwan bai canza ba, amma kuma a ƙaramin time frame ya nuna mana cewa kasuwan ta yi breaking wannan level of lower high ɗin, which means cewa kasuwan za ta koma uptrend. So amfani da multiple time frame analysis ko kuma top down analysis yana da matuƙar amfani kamar yadda na bayyana.
So wannan shine tsarin gudanar da top down analysis. So if you enjoy the video, like, share and comment. Thank you.